Haidar wani uban tsaki ya daka ya ce, "Wannan auren naki ai auren ƙaddara ne, Khalisat. Sadaki 1000 ai ba sadaki ba ne. Kuma ma ya halasta ki wani auren tunda yanzu rabanki da shi shekara 5 da 'yan watanni ba tare da ya zo ya neme ki ba. Don haka ba abin da zai canja, ina kan buƙata. Don haka a haɗa aurenmu da na Tima. Aurenki ba aure ba ne, auren ƙaddara ne." Kalisa ta ce, "Wallahi ya Haidar, matar aure ce ne." Haidar ya daka mata tsawa ya ce, "Ki mana shiru, magana banza kenan. Ina za ki ga mijin bare ki gane shi shekara da shekaru? Auren da kika yi lokacin kina makauniya, ai ya halasta ki wani auren shekara 5 fa, Khalisat. Auren ki auren ƙaddara ne. Auren ki ba komai ba ne ba, shirme kawai." Zai yi wata magana da ya daka mai tsawa ya ce, "Haidar, ka kiyaye ni. Na san ka yi gaskiya, ya halasta ta yi aure tunda ba za ta gane mijin ba, kuma shekara 5 ba sa tare, amma waye ce ma sadaki na karanta? Da kai auren kaddara ne, ka san me Allah ya haɗa a ciki? Ina so ka sani ni uba na gari ne, ina ba yara na haƙƙinsu." Ya juyo ya ce, "Khalisat." Ta ce, "Na'am Daddy." "Ya sunan ƙauyen a Nijar?" Ta ce, "Dad, sunan shi ƙauyen Doso, kuma kowa na garin ya san Haidar maharbi." Dad ya ce, Ya zo gidan sauƙi, na san ƙauyen sosai. Limamin garin abokina ne, shi ma asalin shi ɗan Najeriya ne." Ya ce, "Khalis." Ya ce, "Na'am Dad." "Ka shirya gobe. Bayan an sallame mu za mu bi jirgi zuwa Nijar neman mijin Khalisat. Kana ji na ko?" Ya ce, "To Dad." Washe gari da sassafe aka ba su sallama, Khalisat ta yi ranar gaba ɗaya jikinta a mace yake, a da take Allah ya sa ya Haidar ya yarda ya biyo su. Hotel suka koma don su sai gobe za su koma Najeriya, yayin da su da Khalis har da Haidar ya bi su suka tafi Nijar ɗin. Ko da suka isa Nijar, Dad wajen liman ɗin garin ya sauka. Imam ya dinga murna. Bayan an ci an sha, Dad ya ce, "Imam, mun zo garin nan ne wajen wani bawan Allah da ke auren ‘yata ne." Imam ya ce, "Wane ne, ya sunan shi?" Dad ya ce, "Eh, abin da yarinya ta ce ana kiran shi da shi a garin nan shine Haidar Mafarauci." Imam ya kabbara ya ce, "Allahu Akbar." Dad ya ce, "Lafiya?" Imam ya ce, "Iya sani na makauniya ce kaɗai matar Haidar, ko makauniyar ce ‘yarka?" Dad da sauri ya ce, "Eh." Imam ya ce, "Wallahi ta yi sa'an namiji. Haidar yaro ne mai zuciya, ga taimako, ga yawan kyauta, ga san addini, sai kuma girmama na gaba da shi. Ya auri makauniyar nan don ya cece ta daga hannun ɗan sarki Faisal, ni da kaina na ɗaura mai aure." Khalis ya ce, "Imam, ina za mu ga Haidar Hunter yanzu?" Imam na fuskantar shi ta koma ta bakin ciki gaba ɗaya da tarin damuwa. Ya ce, "Sarki ya kore su, sun bar garin nan da daɗewa." Take wani murmushi ya bayyana a fuskar Haidar har da cewa, "Alhamdulillah." Imam ya ce, "Lokacin da Faisal ya warke ya faɗa ma sarki yarinya ce ta guntule mai yatsa, shine yasa aka kamo su, amma babu yarinyar, ita ta gudu. Sai da aka yi ma Haidar bulala 50 sannan aka kora su daga garin nan. Ya zo ya min sallama amma bai faɗa min inda za su ba." Dad ya share gumi ya ce, "Imam, yanzu ya za a yi da auren shi da ke kan yata?" Imam ya ce, "Ai ‘yarka ya halasta ta yi aure tunda ba ta ga mijin ba tsawon shekara 5. Amma ku ɗan ƙara ko da wata 2 ne, aga ko zai bayyana kafin ta yi wani auren." Kwanansu ɗaya suka bar Nijar inda suka ma Imam 19 na arziki, sai Najeriya suka dawo. Su sun dawo gida tare da daddare bayan sallar isha aka kira kowa a falon. Dad ya ce, "Kalisa da Haidar ya bar Nijar." Da sauri ta ɗago kanta ta kalli Dad, sai kuma ta koma da kanta kan kafaɗar Cucu tana hawaye. Dad ya ce, "Amma za mu tsaya mu ga nan da wata 2, in dai bai bayyana ba za mu raba auren ki wani aure, mun bar ma Imam ɗin Nijar sallau cewa idan ya dawo Nijar ɗin a faɗa min. In har nan da wata 2 mijinki ya bayyana, Khalisat, zan haɗa aurenki da na Haidar." Ya ce, "Tima, ke kuma ki turo min sirikin nawa. Dan daga nan zuwa wata 2 za mu ɗaga bikinku." Da murmushi a fuskar shi ya ce, "Cucu, ke yaushe za ki yi auren?" Da sauri Cucu ta sace kallon Kalis karab a idon Khalisat. Ta mai da kanta ƙasa da sauri ba tare da ta ce wani abu ba. Tima ta ce, "Wallahi Dad, ban san me yasa Cucu ba ta kula samari ba ko kaɗan. Ran nan wani abokin yaya Kalis ya ce yana son ta amma ta ƙi, kuma yana da kirki." Dad ya ce, "Cucu?" Cike da kunya ta ce, "Na'am Dad." Ya ce, "Ki daina kora su, kin ji? Cikin su ki zaɓo ɗaya na kirki. Kin ji? In ya so dukan kuma aurar da ku rana ɗaya."
Hajiya Binazir ce ta yi ayyuri na dawo, maman amare uku kenan. Yara na uku zan auren rana ɗaya. Da sauri suka miƙe suka bar falon suna dariya. Haidar Dauta ke waya ya ce, "Haba Haidar Nijar, don Allah Dad fa na neman ka tintini baka zo ba." Haidar Nijar ya ce, "Oh my friend, aiki ne ya min yawa, amma na maka alkawari a wannan satin zan zo. Idan na zo ma ina so na sai gida a Abuja." Haidar ya ce, "Saboda me?" Haidar ya ce, "Saboda in bikinka ya zo, ba ka ce saura wata ɗaya ba, kaga sai na daina kwana a can." Haidar Abuja ya ce, "Ga gidanmu, wai me yasa ka cika tsoron mata ne?" Ya murmushi ya ce, "Ni bana tsoron mata, kawai dai ina taya matata kishin kaina ne, kuma ka san lokacin biki ne, mata sun cika gidan." Cuci yau da ta shirya don ta je gaida Dad ɗinta tunda shi bai neme ta ba. Da salama ta shiga falonsa amma ta ji shiru, handbag ɗinta ta ajiye a falo, ta hanyar bedroom ɗin Dad. Tun daga nesa ta ji kamar ana faɗa, kanta ta sa jikin ƙofa ta ji ƙaran mari tas. Abban Cuci ya gaura mai gadi mari ya ce, "Ta ya za ka cuce ni kamar haka, ka ha'ince ni, ka yaudare ni? Ka ce min ka kashe Khalisat, ashe ba kashe ta ba, yanzu in ta tona min asiri fa, ta ce ni ma kashe mata, ni na kashe mata iyaye, ya zami na kuma makantar da ita." Cuci kulle bakinta ta yi da duka hannayenta guda biyu ta ce, "What? Dad shi ne ya kashe iyayen Khalisat dama, amma me yasa, me ya same shi?" Maganar da ta ji Dad na yi ne ya da ita daga duniyar tunani. "Abin da nake so da kai shine na baka sati ɗaya, ina so in ji cewa Khalisat ta mutu. Ina so ka kawo min kanta kafin ta tona min asiri, gwara na aika ta lahira." Cuci hankali take ja baya tana hawaye tana, "No Dad, no Dad, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Dad, yanzu mai kisan kai ka koma." Kafarta ne ya zubar da glass cup ɗin da ke center table, ji kake rararas, wanda hakan ya janyo hankalinsa Abban Cucu. Da sauri Abban Cucu ya ɗau pistol, ƙaramar bindiga, ya fito daga ɗaki yana zare ido. Mai gadi na biye da shi da tashi ji kake bindigar kas kas, Abban Cucu ya yi harbi. Ya harbi 'yar aikin gidan wanda ke bayan Cucu ta a tsaye ta fito daga kicin ne saboda ƙaran gilas ɗin da ta ji. A firgice Cucu ta yi kanta tana, "Mama, mama, kar ki mutu please." Abban Cucu ya ce, "Dole ta mutu dan ta ji sirri na." Zuwa wurin yayi ya ƙara mata sakan bullet na biyu, take ta ja numfashinta na ƙarshe. Cucu ta saki wani irin razanannen ihu ta sume warwas a wajen. Kallon mai gadi ya ce, "Ka ɗauka wannan ka jefar da ita a bola, sannan daga yau ya zamto a unguwar su Khalisat kai da sauran yara na kuke wuni. Da ranar da ta fito ita kaɗai ku tabbatar da kun kashe ta, kun kawo min kanta." Ya miƙa mai kuɗaɗe da yawa. Mai gadi ya saɓa gawan 'yar aiki a kafaɗar shi ya fita da ita kamfan ya wurgar da ita a ƙasa. Bude but yayi ya cusa ta sannan ya koma ya ja motar ya bar gidan. Cucu bata farka ba sai wajejen ƙarfe 5 na yamma. Tana tashi ta kalli ko'ina ta ga ɗakin ta take, ta fashe da kuka sosai. Muryar da ta ji ya ce, "Welcome back." Ɗago kanta ta ta kalle shi ta ce ta ji wani irin tsanar shi a ranta ta ji. Ta ce, "I hate you, Dad, kai mai kisa ne, ka kashe mutum a gabana, Dad ka kashe iyayen my best friend, Dad ka kashe kana so ka kashe ƙawata bayan ka kashe mata idanuwanta. Gaskiya na tsane ka Dad, kuma sai na kai ka police station." Ta koma ta kwanta tana kuka sosai. Zama ya kusa da ita ya gyaran murya ya ce, "Cucu, abin da kika ji yau da wanda kika gani ina so ki kamar baki ji ba kuma ki kamar bai taɓa faruwa ba. Ki adana sirrin babanki, kar ki bari kowa ya ji sirrina, in ba haka ba duk wanda kika faɗi ma zan kashe shi. Kin ga kin ja mutane mutuwa kenan. Ko da ita ko ina kashe mutane zan tunga yi. Ina yi ne saboda na baki rayuwa mai kyau. Ke ma ki shiga jerin 'ya'yan manya, manyan ministers, ki hau mota mai kyau, ki sa kaya mai tsada, ki dinga kwanciya a kaya mai kyau. Ke fa gaba ɗaya ba talaka ba ce. Su Kalisa da Tima za su yi ƙawa da ki. Cucu, don Allah ko me kika ga na dawo yau saboda ke ne, ke kaɗai Allah ya bani, ke kaɗai ce ‘yata, ke kaɗai nake kalla na ji haske a raina. Dole na san yadda zan yi na samu kuɗi don na baki farin ciki Cucu." Ya fashe da kukan gulma ya ce, "Cucu, yanzu za ki tona min asiri? Za ki iya cewa ni na kashe Dad ɗin Khalisat? Bayan haka duk fa wannan abu na yi ne domin ki."
Cucu, da hannunta na da hannuna na kashe rai saboda kawai na samu kuɗi na kai ki Turkish International School. Yanzu za ki iya kai babanki wanda ya haife ki prison? Haba dan Allah. Jikin Cuci ya sanyi sosai jin maganganun babanta. Ta shiru, ya ƙara narkewa tare da kecewa da wani kuka sosai ya ce, "Cucu, ki bani amsa. Yanzu za ki iya kai ni prison? Ni na haife ki, na sai miki kaya, na saki a school. In kina ciwo na kai ki asibiti. Cucu, har kashe mutane na yi saboda ki, amma sakamakon da zan samu daga wajen ki shine ki kai ni prison ko?" Ya miƙe tsaye share hawayen idon shi ya ce, "Shikenan Cucu, ki je ki yi. A shirye nake da ki tona min asiri ki kai ni prison. Addu'a na shine Allah ya ɗauki raina a wajen na mutu, tunda har ‘yarta da na haifa ba ta sona za ta iya kai ni prison." Ya miƙe zai wuce ya ji Cucu ta kama hannun shi. Wani murmushi ya ce, "Yes." Cucu ta taso tana zuwa gaban shi, ya hawaye yana ce mata, "Ki ƙyale na tafi, kin ce kin tsane ni, kwanta na tafi." Ya ce, "Na yadda ni mai kisa ne, amma kuma na yi komai ne saboda ki." Zai ci gaba da magana Cucu ta taushe bakin shi tana kuka sosai ta ce, "I love you, Dad, I love you very much." Ta ja hannun shi suka zauna a kan gado ta ce, "Dad, na ji na kuma yarda, ba zan tona ma asiri ba, ba kuma zan kai ƙararka police station ba, amma da sharaɗi guda ɗaya." Dad ya kwalalo ido ya ce, "Um." A zuciyar shi ya ce, "Wai wace irin mai yarinya ce Allah ya bani?" Ta ce, "Dad, zan rufa ma asiri ne idan kai min alƙawari ba za a ƙara kashe kowa ba, za ka tuba, kuma ba za a ƙara yi ma Khalisat komai ba, ka kuma koma Islamiyya, ka yi aure. In har ka yi hakan, na yi alƙawari ba zan tona ma asiri ba." Dad ya murmushi ya ce, "Na miki alƙawari Cucu, zan canja, zan kuma baki mamaki." Ya mata kiss a goshi sannan ya bar ɗakin. Yana kaiwa ɗakin shi ya share hawayen idon shi ya ce, "Yaro man kaza, an rufe wannan chapter ɗin kuma." Yake ce da wani arnan dariya tare da yin tsalle ya faɗa makeken gadon shi. Kalisa ta ji Cucu shiru kuma ta ce mata za ta da kafin magariba, gashi yanzu har bayan isha ba ta ganta ba. Ɗaukan wayanta ta yi ta kira amma Cucu ba ta ɗauka ba, sai da Kalisa ta kira sau biyar ne Cucu ta ɗaga, murya ƙasa ƙasa ta ce, "Hello." Kalisa da ruɗe ta ce, "Cucu, me ke damun ki?" Cucu ta ce, "Kaina ne ke min ciwo, gobe zan shigo in ya sauka." Kalisa duk da ta damu ta ce, "Allah ya sauke ƙawata." Cucu da sauri ta katse wayar ta fashi da kuka, "Na ha'ince ki Kalisa, dan Allah ki yafe min. Ban cancanci abota daga wajen ki ba, gaba ɗaya abotar mu ta ƙare." Sai wata zuciyar ta ce mata, "Cucu, kar ki manta, kowa ya cancanci a bashi dama ta biyu. Abin da na yi shine daidai. Fata na Allah ya yafe ma Dad tunda ya alkawari ba zai ƙara ba." Haka ta sha kukanta har bacci ya gaba da ita. Yau ta kama ranar Asabar, Khalisat na zaune a ɗakinta ta shiru, ba komai take tunani ba sai Haidar mafarauci. Kullum sai ta yi addu'a Allah ya bayyana shi. Kafin lokacin da ya ɗiba ya yi, tana zaune tana tunani sai Tima ta dafa ta ta ce, "Khalisat, ki daina yawan tunanin nan, na san matsalar ki." Khalisat ta ce, "Tima, ina son mijina wallahi, ba na son a raba mu. Ko shekara 100 ne zan iya jiran shi in har zai dawo. Tima, ba zan miki ƙarya ba, ba na son yaya Haidar. Wallahi ba na son auren shi." Ta fashe da kuka sosai ta rungume Tima ta ce, "Tima, ya Haidar ya taimake ni, ya ƙaunace ni, duk da ina makauniya, an harbe shi saboda ni, ya shiga matsaloli da dama saboda ni. Tima, Haidar daban ne a raina, ko da ba zai dawo gare ni ba, a ganina hanyar da zan nuna mai ni mai karamci ce da abubuwa da yawa shine na aure shi. Kar na bari wani ya aure ni, kar na bari kuma a raba auren mu. Rayuwata Tima tana cikin matsala. Tima, ko da bai dawo ba, bana son da ya raba auren, ina son Haidar ɗina. Gaba ɗaya a cikin zuciyata ina ji a jikina zai dawo gare ni nan ba ta daɗewa ba." Ƙarar buɗe ƙofa suka ji, da sauri ta share hawayenta. Haidar ne ya shigo ya kalle ta, ya murmushi ya ce, "My love, ke da Tima ku tashi ku shiga kicin. A yi ma baƙona abinci, daga Kaduna zai zo. Ya ma kusa isowa, please a yi abinci mai shegen daɗi." Suka ce to. Ya wuce. Ya wuce ya fita Kalisa kallon yana Kalisa kallon soyayya. Kalisa ta sauke ajiyar zuciya tare da share guntun hawayen da ya zubo mata. Tima ta ce, "It's okay, Kali." Kali Kalisa ta bubbuga kafaɗarta ta fara yi a ƙasa tana kuka gaba ɗaya sosai. Kamar yarinya ta ce, "Tima, ni mijina nake so, ba na son yaya Haidar, ba na son auren nan." Tima ta ce, "Kalisa, ki haƙuri, ki ta da Ai Dad ya ce sai an cika wata 2 ɗin. Daidai a ran nan za a ɗaura mana aure, a ran nan kuma za a raba aurenki. To kin ga ki dage da addu'a Allah ya bayyana shi kafin wannan lokacin. Kalisa ta ce to, Tima ta ce oya, tashi mu je mu yi abincin da wuri. Kin san yau ne Niqabers Day, bikin ƙawata Maryam ɗan dawaki, Ustaz za ta aura, wai shi ne za a yi Niqabers Day, kowa zai sa dogon hijabi da niqab. Kalisa ta ce ni ban iya sa niqab ba. Tima ta ce Allah ya kama ki dole kuma ki sa. Za mu biya ma cuci ma. Kalisa jikinta ya fara rawa ta ce a'a ita za ta zo nan. Tima ta ce lafiya jikin ki rawa haka? Kalisa ta maza ta miƙe ta ce tashi mu je mu yi aikin yaya Haidar. Kicin suka shiga suna haɗa abinci kala-kala, suna cikin girki cuci ma ta iso sai murna suke, sun cika gidan da ihu. Sai da suka gama abincin duka inda Kalisa ta dawo tuwon shinkafa da vegetable soup. Tima ta yi fried rice da ya ji naman kaza. Cuci ma kuma ta yi farfesu na cowhead. Kalisa ta haɗa watermelon juice da komai da komai, suka jera kayan abincin a dining sannan suka wuce ɗakin don yin wanka. Kowannen su ya wanka cikin English wears amma suka ɗaura dogon hijabi ɗinsu light blue har ƙasa sannan suka ɗaɗɗaura niqab a tare suka fito suka je ɗakin Hajiya Binazir don mata sallama. Hajiya Binazir ta ce wai ina za ku ne haka da niqab a fuska? Suka ce bikin Maryam ɗan dawaki. Sai ya ba kyansu take ta ɗauko kuɗi ta ba su ta ce a yi ma amarya siyayya, suka yi godiya sannan suka fito waje. Har sun shiga mota Cuci za ta driving. Kalisa ta ce la na manta da wayana, bari na je na ɗauko. Ta fita da sauri daga motar ta yi fat ɗinsu. Ɗaukar wayarta ta yi juyo wanda za ta yi ne ta ji wani irin sanyi ya shiga jikinta, da sauri ta gangame jikinta. Ba za ta manta ba ranar da za ta haɗu da su da haka ta dinga jin sanyin nan. Ta yau kuma mai zai faru da take jin wannan sanyin a jikinta? Ajiyar zuciya ta sauke tare da riƙe ƙirjinta da ta je na buga sosai, tafiya hankali take har ta fito tsakar gidan. Wani irin bugu ƙirjinta ya yi duk lokacin da idanunta suka sauka akan wani kyakkyawan saurayi na ƙarshe ma. Ba shi da tsawo da gashi da tsawo da faɗin ƙirji dan ya fi Haidar Abuja cika da kyau ga kuma kwarjini. Sai jin shi bakin Sajen shi baki kirin ya kwanta lif a gefen fuskar shi, gashin nan nasa kamar na ɗan Indiya sai kyalli suke. Lips ɗin shi pink ne sosai kuma ƙanana da su, yana sanye cikin kayan sojoji da take ta ji wani tsoron shi a ranta da kwarjinin shi ya mata yawa. Tare suke da Haidar Abuja sun tsaya a wajen gate da alamu su Cucu na gaida su ne. Cike da faduwar gaba ta sauke niqab ɗin fuskarta tare da ɗaga kafarta tana tafiya amma kwata-kwata ba ta kallon gabanta. Hankalinta na kan wannan matashi da ke masu Tima murmushi kaɗan-kaɗan sai ƙara mai kyau yake. Ga dukkan alamu Tima barkwanci take musu, Kalisa gabanta faɗuwa yake yi, shi ma saurayin ta ga yana magana amma yana kankame jikin shi kamar yana jin sanyi. Tafiya take kamar wanda laka ya fashe ma jiki, jin abu kamar ya kushi a kafanta ya sa ta kalli kafarta. Ƙaramin kadangare ne gaba ɗaya. Da kumban shi ya kama kafanta gamgam ya riƙe, ƙoƙarin sauka yake yi amma ya kasa. Wani yabon ihu ta doka wanda hakan ya sa Haidar suka juyo. Wayyo Allah na ya Haidar, kadangare a kafata. Haidar Nijar ne ya fara faro ta. Ita ma tafiya ta fara yi da sauri tana jijjiga kafarta ko kaɗan kadangaren zai sauka. Kuka take sosai don Kalisar dama tun tana ƙarama. Akwai ta da kadangare, ba ta son kadangare da ɓera, tsoro suke bata. Bata ankara ba kawai ta ji ta ta faɗa ƙirjin Haidar Nijar, shi kuma wani irin shock da ya ji gaba ɗaya a zuciyarsa. Ya saka hannayen shi biyu ya ƙara janyo ta jikin shi. Kalisa ta ma kankame shi ta yi ta ce wayyo kadangare. Kankame shi ta yi sosai ta kulle idonta. Wani ajiyar zuciya ta saki haka nan sai take jin gaba ɗaya yanzu tana safe, duk wani damuwar da take ji ya yaye. Haidar Nijar ya kama kafar nata a hankali ya cizge kadangaren daga cikin safar kafarta wanda hakan ya sa ta saki ‘yar ƙara tare da kankame shi. Hakan ya sa Haidar ya ji wani iri a jikinsa. Miƙewa ta shi ma ya miƙe ya kafe ta da ido yana jin kamar ya cire niƙab ɗin ya ga fuskar wannan yarinyar da ya ji kamar santa ya shige shi a lokaci ɗaya. Khalisat kuma ta kafe shi da ido, ji take kamar ta san shi, kamar ta taɓa rayuwa da shi. Idonta ne kai kan Haidar Abuja da ke bayan Haidar Nijar ya balla mata rara. Kallon Haidar Nijar ta yi murya cikin ciki ciki ta ce na gode.
Ta wuce ta shiga mota. Cucu suna ta mata dariya, mai tsoron kadangare. Ta kama ta kankame bakon yaya Haidar. Sai dariya suke mata. Haidar Abuja ya ce, "Sorry friend, ita ce Khalisat wacce zan aura. Yanzu bikin ma nan da sauran sati 3. Wallahi ta cika tsoro. Tun tana yarinya haka take tsoron kadangare da bera." Haidar jiya yana son ganin wannan Khalisat ɗin. Me yasa yake jin ta kamar Khalisat ɗin shi? Anya kuwa Khalisat ɗin shi ta ce mishi Haidar wanta ne, amma ai ba za ta iya auren wanta ba. No way, wannan wata Khalisat ce daban. Haidar Abuja ya ce, "Mu shiga ciki, na san Dad yana ta tsimayinka." Fitan su Khalisat ke da wuya mai gadi ya fitar da motarsu, ya hango su su uku, amma duk sun sa niƙaf. Wayan shi ya ɗauka ya kira ban coci, ringing ɗaya ya ɗauka tare da cewa, "Kun ga shi tan?" Mai gadi ya ce, "Oga, wallahi ba Khalisat kaɗai ba ne, su uku ne kuma duk sun sa niƙabi, ba mu san takamaimai wace ce Khalisat cikinsu ba." Aban cuci a ruɗe ya ce, "Bar su, bar su kawai, wallahi na san ‘yata na tare da su, walima za su je, ai dama ce muku ne, duk da ta fito ita kaɗai ku yi ta gadinta, duk da ta fito ita kaɗai ranar ne za ku kashe ta." Haidar Abuja ya kai Haidar dining don cin abinci, buɗe abincin ya yi haka nan sai ya samu kanshi da cin tuwon shinkafan da miyan vegetable ɗin. Bayan sun gama ne Haidar ya kai shi falon Dad, lokacin suna tare da Hajiya Binazir. Kalis ma yana ɗakin. Dad yana ganin Haidar ya rungume shi yana murna. "My son, barka da zuwa." Haidar murmushi yake yana dukar da kai don kunyan Daddy yake sosai. Ya ce, "Dad, ina wuni?" Ya ce mun, "Mom, ina wuni?" Duk suka gaida shi suna murmushi. Abba ya kalle shi ya ce, "Haidar, ya jikinka?" A natse ya ce, "Dad, da sauƙi, ina shan magani." Dad ya ce, "Haidar, ka yafe min, sanadin ka aka ja ma wannan lalura." Haidar ya ce, "No Dad, ba kai ba ne. Allah ya kaddara abin zai same ni kenan, kuma na yi imani da shi. In Allah ya so zan warke, zan warke. Idan Allah ya ce ba zan warke ba, to ba zan warke ba. Kowane hali na samu kaina, na gode ma Allah. Dad, buri na ɗaya shine duk randa zan ga matata, Allah ya sa ta yarda ta zauna da ni da matsalar nan." Khalis ya kama hannun shi ya ce, "Insha Allah za ka warke abokinmu. Gaba ɗaya muna ma alkawari za mu taya ka neman lafiyarka. Jiya kan case ɗinka na dinga bincike, na gano wani magani na tsawon wata 5 da za ka sha shi. Da Allah za ka warke." Haidar ya ce, "Na gode Dr. Khalis." Dad ya ce, "Mu yi magana akan matarka Haidar, har yanzu baka ga matarka ba. Me kake yi ne na neman ta?" Haidar ya saukar da ajiyar zuciya ya ce, "Dad, kullum ina neman matata, kullum sai na yi sallar dare kan Allah ya bayyana min ita. Na ƙosa na ga matata. Ummi na kullum maganar Kalisa take, yawan yin tunani ne ta ne ja ta samu hawan jini. Ƙanwata Zulayat kullum ce min take, ya Haidar, yaushe za ka damun da ƙawata?" Idan shi ya ciko da hawaye. Ya ce, "Ban san inda zan ganta ba, ban san inda ta shiga ba. Allah ya sa ko ina take tana cikin jin daɗi da annashuwa." Dad ya ce, "Haidar, me yasa to ba za a ƙara aure ba to? Dan bai kamata matashi kamar ka ba ya zauna ba mata, kar ka faɗa cikin haɗari." Hajiya bin Nazir ta ce, "Haka ne Haidar." Ya girgiza kanshi ya ce, "Dad, tun ina yaro ban da ra'ayin mata biyu. Dad, ba zan iya adalci ba, ban iya ɓoye sanda nake ma abu ba, kuma ban iya ɓoye tsanar da nake wa abu ba. Kalisa daban ce a raina, ina mata wani irin san da ba zan iya ɓoyewa ba. Zan ta jiran Khalisat har sai ran da ta mutu na kuma tabbatar da hakan, sannan zan yi aure." Dad ya ce, "Haidar, ka burge ni, haka ake son namiji mai alkawari, kuma insha Allah za ka ga matarka mai sunan ‘yata Khalisat. Nema wannan alkawari." Dad ya ce, "Baka san komai akan mahaifinta ba." Haidar ya ce, "Tun ina yaro Dad ɗina ni ma ya rasu." Kowa a falon ya ce, "Allah ya ji kanshi." Haidar Abuja ya ce, "Yawwa Dad, kaga Haidar, wai sai ana gobe ɗaurin aure na zai zo, kuma fa akwai abubuwan da za mu yi tare." Dad ya ce, "Haidar." Kafin ya karasa magana Haidar ya ce, "Shikenan Dad, ana saura sati ɗaya zan zo." Kalisa dai dariya ya ce, "Mun dai ji ku." Dad ya ce, "Kalis, kai yaushe za ka yi auren?" So suke yaya ya ce, "Dad, ban da wacce nake so." Haidar Abuja ya yi karab ya ce, "Amma ai ka san Cuci na son ka, duk da bata faɗa maka ba." Kalis ya rare shi ya ce, "To ni na ce ba ina son ta ne." Hajiya Binazir ta ce, "Kalis, Cuci fa yarinya ce mai biyayya, ina baka shawaran ka aure ta. Ka yi ƙoƙari ku fahimci juna saboda ma da bikin ku ko uku kaji." Ya ce, "To shikenan mom." Haka suka dinga hira sai bayan sallar la'asar Haidar ya tafi inda Ya ba ma Haidar Abuja tabbacin ana saura sati ɗaya biki zai zo. Khalisat ba su dawo gida ba sai bayan magariba. Bayan sallar isha ta ɗau hijab ɗinta ta sa ta kama hanyar ɗakin yayanta Khalis don ta yi don akwai wata muhimmiyar magana da take son su yi. A hankali take knocking, ya ce waye? Ta ce ni ce. Ta buɗe ƙofa ta shiga. Yana zaune yana danna laptop, ajiye laptop ɗin yayi a gefe yana mata murmushi. Buɗe mata hannun shi ya ce, "Zo nan sister." Da gudu ta je ta faɗa cikin shi tana dariya sai da suka gama wasan wa da ƙanwa. Sannan ya ce, "Me yake so da kika zo ɗaki na yau?" A natse ta ce, "Ya Kalis, ina so ni wata magana ne kuma please sirri ne ya please." Ya ce, "Okay, ina jin ki. Kin sa amma dai ni ban iya ɓoye sirri ba. Zan yi iya ƙoƙari na wajen ganin ban bayyana shi ba." Ya faɗa haka yana magana kamar yadda Khalisat ke yi tare da jan kunnen shi. Khalisat ta nan gaba da kai ta taɓa baki. Ya to me kake kwaikwayon magana ta? Ya ce, "Okay Khalisat. Ai wannan sirri ne tsakanina da ke, don haka zan faɗa, ki faɗa da babban murya." Khalisat ta fashe da dariya sosai. Khalis ya tsaya yana kallon ta. Jawo ta yi jikin shi ya ce, "Na yi farin ciki gaskiya da ke dariya haka yau. Na miki alƙawari zan zama daddynki da mominki. I love you, sister. Na yi missing, mun yi missing ɗin iyayenmu." Hawaye ne sauka daga idon shi. Khalisat ta rungume shi ta ce, "I love you too yaya. Kai kaɗai ka rage min." Share hawayen idon shi yayi, ya share nata, ya ce, "It's okay." Ya ce, "Mu dawo maganar da za mu. Wace magana ce kika zo min da ita?" Gyara zama ta jikin shi, murya a hankali ta ce, "Yaya, ina so ka auri Cucu." Da sauri ya ce, "What?" Kalisa ta ƙara shagwaɓe fuska ta ce, "Yaya, dan Allah dan Annabi saboda ni please." Ya ce, "Khalisat, ba na jin komai a kanta." Kalisa ta ce, "But ita kuma ti?" Sai ya shiru yana kallon ta. Ta ce, "Yaya, lokacin da ka auri Cucu a lokacin hankalina zai kwanta. Na san za ta kula da kai saboda tana son ka. Yaya, Cucu yarinya ce mai tsananin kunya don komo ba ta faɗa mana tana son ka ba. Na gane ne ta yanayinta." Kalisa ta kankame hannun Kalis ta ce, "Yaya, kana aurenta in ka zauna da ita wallahi wani lokaci za ka ji ka fara son ta saboda Cucu halayenta da ɗabi'unta abin so ne sosai. Yaya please." Ya shiru. Khalisat kam ta fashe da kuka tana buga kafa ta miƙe za ta tafi. Jita ya jawo hannuwanta yana murmushi ya ce, "Okay, na yarda, amma saboda ki, saboda na sa ki murna na yarda. Na miki alƙawari zan koya kaina ƙaunar ta Khalisat." Khalisat ta rungume shi tana murna, sai kuma ta miƙe ta ji hannun shi, ya tashi mu je mu faɗa ma su Dad ka yarda. A ɗakin su Dad suka je, Dad ya fi kowa murna da Khalis ya faɗa mai. Ɗauko wayan shi ya kira Ban Cucu. Aban Cucu ya ce, "Alhaji, Cucu ai ‘yarka ce ko? Ba sai na zo na mun yi komai ba, ko ba zan tafi Malaysia. So na bar ma komai, ku yi bikinta a kai ta ɗakinta. Alhaji, na bar ma ita, Cucu ‘yarka ce." Khalisat komawa ɗakin su ta yi da gudu ta faɗa hakan Cucu ta ce, "‘Yar iska, yanzu nan aka sa ranar aurenki da Khalis nan da sati 3." Cucu wani murna ta ji kamar a mafarki, sai kuma ta ɗau fulo ta rufe fuskarta saboda yadda ta ga Khalisat da Tima ke kallonta, dukkaninsu suka fashe da dariya. Shirye-shirye ake ta yi ba kama hannun yaro. Hajiya Bin Nasir ta ɗauko shahararrun masu gyaran jiki, Aisha ɗan Sabo da Aisha Gambo. Duka Abuja an san su wajen iya gyaran jiki. Sai dai Allah ya zuba musu iya caji, ko dan sun ga magungunan na aiki oho sun iya cajar kuɗi. Haka suka taya 'yan matan nan uku a gaba suka ta gyara musu jiki ko ta ina. Duk sun yi ɓulɓul da su, sun yi ƙiba, sun ƙara cikowa, barin ma Kalisa don duk ta fi su diri. Kalisa tana cikin damuwa sosai don kullum sai ta yi kuka a ɓoye, barin ma yanzu da ta ga kirikiri raba aurenta da Haidar maharbi ake ƙoƙarin yi don saura sati ɗaya, gashi gabanta yana yawan faɗuwa, gaba ɗaya wani iri take ji. Kana shigowa falon sai dai ka ji hayaniyar su su uku, Kalisa, Tima da Cucu. Hayaniya suke a kan Pringles. Cucu da yake mayyar Pringles ce, ita ta siyo ta kawo musu suna ci. Kalisa ta ce, "Cucu, gaba ɗaya da dankali ake yin wannan abun ko?" Tima ta ma kasa ci gaba ɗaya, ita tun fil azal ba ta ci. Tima ta yi karab ta ce, "Ƙarya ne, da fulawa ne ake yi, daga gani da fulawa aka yi."
Musu ne suka yi gaba ɗaya ya dawo babba har Cucu ta shiru don sun fi ƙarfinta. Suna cikin yin wannan musu ne Kalisa ta ji wani sanyi ya ratsa ta, da sauri ta kankame jikinta, sai kuma suka ji muryar Haidar Abuja a downstairs. Kalisa ta miƙe tsaye ta ce, "Eh, ga yaya can ya dawo, yau shi zai kashe mana gardaman nan." Ba tare da ta duba irin shigar da take jikinta ba, tana sanye cikin black jeans ya kama ta sosai, ta sa pink top da pink ɗan ta nan makale gashinta har gadon baya, ta kama pink ribbon shi ma ta tifke mai matuƙar kyau sosai. Su uku ne zaune a falon, Haidar Nijar, Haidar Abuja da Yaya Kalis. Haidar Nijar ya ce, "Yau za ka ga amaryata, na ma san su ne suke ta wannan hayaniya, bari na kira ta." Ita har ta miƙe sai ya hango Khalisat na zuwa. Da sauri Khalisat ke sakkowa daga matattakalar benen, hannunta na riƙe da Pringles ɗin. Kafin ta ƙaraso tsakiyar falon, cikin muryarta mai daɗin sauraro ta ce, "Ya Haidar, kashe mana gardaman nan." Jin murya abin ƙaunar shi, muradin ran shi, abin begen shi, muryar da yake son ji, ko da a mafarki ne, kamar a mafarki ya ji Khalisat ɗin shi. Don ya tabbatar da ko da gaske ne yasa ya ɗago kan shi da sauri, wa zai gani? Gaban shi ne faɗi lokacin da idanuwan shi suka sauka akan kyakkyawar fuskar matar shi Khalisat. Khalisat ƙara sassakowa ta daga benen ta je ta zauna kusa da Yaya Haidar, shi kuma Yaya Haidar ya ɗaure fuska ta mu saboda wani irin kishi da ya ji yanda ya ga Haidar Nijar na kallon ta. Khalisat ta ce, "Yaya Haidar, wai dan Allah wannan Pringles ɗin da fulawa aka yi ko kuma da dankali ne?" Ta ƙaran fashewar glass cup suka ji, dukkaninsu su uku suka juyo suna kallon Haidar Nijar. Da kamannin shi sun koma sun kuma canjawa, tsabagen ruɗewa, ga wani zafin kishi da yake ji, bai ma san lokacin da glass cup ɗin ya faɗa hannun shi ba, lemon ya ɓare mai a jiki. Da sauri ya miƙe tsaye. Kalisa da yake ta gane shi ta ce, "Ayya, sorry abokin yaya, bari na ɗauko maka towel ka goge jikinka." Tsayawa yana kallon ta. Ta juya da sauri ta hanyar kicin, Haidar ya bi ta da kallo, ta fito da clean towel mai kyau. Ta miƙa mai, amma bai karɓa ba, tsayawa yana kallon ta cikin ido. Ya kai kallon shi kan dogayen yatsunta, tabbas wannan matata ce, ita ma shi take kallo, sai tana jin kamar ta san shi. Juyawa ya hanyar fita, Kalisa za ta bi shi. Haidar Abuja ya daka mata tsawa. "My love, wuce ki je ki sa hijabi." Haidar Nijar jin sunan love da Haidar ya kira ta da shi ya sa ya san wannan ne, wannan ce Kalisa ɗin da zai aura. Hawaye ne ya cika mai ido, ya sauri ya saka kai ya fice. Kalis da Haidar suka bi shi da sauri har ya shiga mota. Haidar ya karaso ya ce, "Friend, ina za ka?" Haidar ƙoƙarin danne hawayen da ke shirin zubo mishi yayi ya ce, "Zan je gidana na Abuja ne, zazzaɓi nake ji." Kalis ya ce, "Bari na duba ka please." Haidar Nijar ya ce, "Bacci kawai nake buƙata." Bai jira ƙara magana ba, ya ja mota ya bar gidan. Direct gidan da ya siya a Abuja ya wuce, gida ne mai kyau, ɗan ƙarami, ɗaki biyu ne da falo da uwar ɗaka, sai bayi da kicin, sai store. Wani yayi mai gadi ya zo ya buɗe mai, bai ma kulle murfin motar ba, ya shiga cikin gidan da sauri. Zama ya dirshan a ƙasa ya dafa kanshi da ke mai zafi sosai, ya ciro wayar shi. Ya yi daga aljihu ya dialing ɗin lambar Zulayat. Ta ɗauka tana, "Ya Haidar, har ka isa Abuja?" Murya can ƙasa ya ce, "Zulayat, na ganta amma na rasa ta, na rasa ta Zulayat, na rasa ta." Hawaye gangaro daga idon shi. Zulayat a ruɗe ta ce, "Wa ka gani ya Haidar, me ke faruwa ne? Wa kuma ka rasa?" Ya ce, "Zulayat, na ga Khalisat yau, na ga matata abin sona, amma kuma na rasa ta, dan aurenta ranar Saturday ɗin nan ne." Zulayat a ruɗe ta ce, "A ina yaya?" Ya ce, "Abokina za ta aura." Zulayat ta ce, "Yaya, ya kamata ka mata magana, ka faɗa mana abokin nan naka matar aure ce, ka faɗa mai. Ka faɗa ma Khalisat ɗin kai ne Haidar ɗinta." Haidar ya fashi da kuka sosai ya ce, "Zulayat, ba zan iya yi ma Haidar haka ba, yana son Khalisat sosai. Wallahi na haƙura da ita na bar mai tunda ba ta gane ni ba. Ranar bikin in na je zan neme ta sai na sake ta." Ya ƙara fashewa da kuka. Zulaihat ta ce, "Yaya, please kar ka saki Khalisat, ka mata magana. Yaya, ina son ka da Khalisat, ka fi dacewa da ita. Idan kai ka haƙura, ka san zuciyarka ba za ta taɓa haƙura ba." Haidar katse wayan yayi daga da ya ga Zulaihat na neman karya mai zuciya. Kuka ya ci ranar kamar mace dan yayi zuciyar shi gaba ɗaya ta fara mai zafi kamar wuta, babu wanda yake gani sai fuskar Khalisat. Khalisat kwata-kwata ta kasa bacci ranar, samun kanta tai da tunanin wannan baƙon na ya Haidar. Me yasa ya kalle ta haka? Me yasa duk inda ta kalle shi sai ta tuna ya Haidar ɗinta?
Sai kuma ta fashe da kuka tana, "Yaya Haidar, dan Allah ka dawo, yau saura kwana 6." Da ƙyar bacci ya awon gaba da ita. Yau ta kama ranar Alhamis, Kalisa ta yi shiru zuru-zuru dan yau za a yi kamu da yamma. Haidar tun daga ranar bai ƙara zuwa gidan ba. Da misalin ƙarfe 2 ya shirya don ya je gidan saboda Haidar Abuja ya dame shi da kira kan ya zo a fara shirye-shiryen. Ƙananan kaya ya sa sun mai kyau sosai. Jeans ne brown da short sleeve ɗin shi da ya sa, amma kana ganin shi ka san ya rame. Ya sanya sunglass saboda rana da ake yi. Ranar yana fakin a ƙofar gidan ya shiga, amma ya ga mata sun cika gidan gaba ɗaya. Da sauri ya fito ya kira Haidar Abuja ya ce, "Haidar, mata sun cika gidan, ka fito ka ɗauke ni." Haidar Abuja ya ce, "Ka biyo ta gadin, babu mutane, ni na ma cire kaya, wanka zan shiga." Ya ce to. Hanyar gadin ya bi, wayan shi ya kara ya ɗauka, Zulaya ce. Kalisa zaune ita kuma a gadin ta yi shiru. Fati ta gama mata lalle an wanke. Ya yi bala'in kyau sosai. Tana zaune ta ki komawa cikin gidan, tunanin Haidar ɗinta take. Sai kuka take ita kaɗai, sanyi ta ƙara ji ya shige ta, sai kuma ta ji wani murya sak irin na Haidar ɗinta. Miƙewa tsaye ta yi tana wage-wage tana ina mai murya zai ɓallo. Daidai lokacin Haidar ke cewa, "Zulayat, ina son Khalisat so na har abada, amma na haƙura na bar Haidar, abokina ne." Cike da damuwa ya ce, "To ya zan yi Zulayat? Zan lallashi zuciyata, haka Allah ya kaddara. Da na raba abokina Haidar da farin ciki, gwara ni dai ne ta dakon so. Kar fa ki faɗa ma Ummi, kin san ciwonta zai iya tashi." Suka yi sallama ya ci gaba da tafiya ba tare da ya lura da mutum ba. Khalisat kuka ne, murna ne ko baƙin ciki ne, mamaki take gaba ɗaya da abin al'ajabi, mafarki ne ko gaske, ta ma rasa wanda za ta yi. Cikin babban murya ta ce, "Yaya Haidar." Jar ya tsaya ba tare da ya juyo ba, gaban shi na faɗuwa. Wani irin gudu Khalisat ta yi ta faɗa cikin shi, ta rungume shi tsam ta baya, kuka sosai take yi, ta ce, "Yaya Haidar, me yasa za ka ɓoye min kanka? Me yasa Yaya Haidar?" Ta ƙara fashewa da kuka tare da kankame shi. Haidar kulle idanuwan shi yayi, hawaye na kankara ji yake kamar ya juyo ya rungume ta ya lallashe ta. Haidar ya juyo yana hawaye ce, "Ina kika sani Khalisat?" Cikin kuka ta ce, "A Nijar, kai ne Yaya Haidar da ya taimake ni." Ya girgiza mata kai har lokacin yana hawaye ce, "No, ba ni ba ne ba." Ta fashe da kuka ta ƙara rungume shi ta kankame shi ta ce, "Wallahi kai ne Yaya Haidar ɗina, please Yaya Haidar, kar ka yi min haka." Haidar ya tura ta cikin tsawa, muryarsa na rawa ya ce, "Ki rabu da ni, ni ban san ki ba, ban san ki ba Khalisat." Ya juya da sauri ya bar wajen. Khalisat ta durƙushe a wajen tana kuka sosai tana kiran shi, "Yaya Haidar, don Allah ka dawo, kar ka min haka." Haidar ko juyowa bai yi ba, da sauri ta miƙe ta bi shi har gate, amma har ya shige motarsa. Ƙara fashewa ta da kuka, ta gadin ta bi ta shiga falon su, babu kowa. Key ɗin motar Yaya Kalis ta hango kan dining table, ta ɗauka sai ta hango a bayan Tima. Ta ɗaura a bayan Tima don shimi da tirikwata ne a cikinta saboda lallen da ta yi. Fita ta yi garden ɗin ta je ta shiga motar Yaya Kalis, ta ja motar ta bar gidan. Yaran Abban Cucu suna ganin mota ya fito suka hango Khalisat ke jan mota. Wani iyo suka yi, yau dubunta ya cika, suna kunna motar suka bi bayanta. Khalisat kuka take sosai kamar a ranta zai fita. Wani wawan gudu take ta yi daga nesa can ta go motar Yaya Haidar. Bin shi ta dinga yi duk da ya mata nisa sosai, hanyar wani daji ta ga yayi. Ya faki motar a bakin hanya ya shiga daji, ita kuma ta ci gaba da tuƙi da sauri da sauri nan da cin mishi. Bata ankara ba ta ji an sha gabanta da mota, wanda hakan ya sa sai da motar ta yi da ke motar. Motar da ya sha gabanta ta tsorata ainin, ta yi maza ta kashe motar. Tana shirin ƙoƙarin fitowa ne ta ga wata mota ta faka a bayan motarta. Mai gadi ta gani da wasu sun kusa 10, kowannensu ɗauke da bindiga. Sun fito, kowanne ya saita bindigar saitinta. Mai gadi ya ce, "Ku fito, ki fito ko mu harbe ki." Khalisat su ma ne kawai bata yi ba, bindiga 10 a saitinta. Ta ga har yanzu tana da tazara daga inda Yaya Haidar ya shiga. Ga motar shi a bakin hanya, kuka ta fashe da shi ta buɗe motar ta fito jikinta na rawa. Mai gadi ne ya finciko ta ya ce, "Kafin na kashe ki zan rama marin da aka min saboda ki." Ya daga hannu ya wanka ma Kalis wani mari. Ya ma wanka Khalisat wani mari, hakan ya sa ta kusa sumewa ta fashe da kuka tana, "Ku yi haƙuri." Mai gadi ya ce, "Kai amma fa yarinyar nan akwai ki da kyau gaskiya, bari na shana da ki sai mu kashe ki in na gama."
Ya kalli sauran ya ce, "Kuma za ku ɗanɗana ta?" Da sauri suka ce, "Eh oga." Hannun shi ya sa ya riƙe doguwar rigar jikin Khalisat, ɗaya hannun kuma yana ƙoƙarin cire wandon jikin shi. Da Khalisat ta ga da gaske fyaɗe yake shirin yi mata, sai dabara ta faɗo mata. Hankali ta dinga ɗaga hannunta ta kai har ƙirjinta. Botirin rigar ta ɓalle su guda huɗu ba tare da wani ya lura ba. Mai gadi bai ankara ba ya ga ta cire doguwar rigar ta falla da gudun tsiya, sauran suka ɗaga bindiga za su harbe ta. Mai gadi ya daka masa tsawa, "Za ku tona mana asiri ne, ba ku ganin hanya ba ne. Binta za mu yi sai mu kashe ta." Khalisat gudu take iya ƙarfinta daga shimi sai tirikwata a jikinta har sai da ta kai inda Haidar ya faka mota ta shiga cikin dajin tana ƙwalla mai kira, "Yaya Haidar, za su kashe ni. Kana ina, kana ina yaya?" Yayin da mazaje 10 ke binta a baya har da mai gadi. Haidar na bakin wani ‘yan rafi yana kuka sosai, jefi-jefi yana jefa dutse cikin rafin. Ji ya yi kamar muryar Khalisat, miƙewa ya zumbur aikuwa sai ga Khalisat ta ɓullo tana kuka, duk ta ji ciwo a ƙafarta, bakinta ya fashe, tana hango shi ta taho saitin inda yake. Tuntuɓe ta ta fada ƙasa, murya can ciki ta ce, "Ya Haidar, za su kashe ni." Da sauri Haidar ya ƙarasa wajen ya riƙe ta a jikin shi, zai yi magana ya ji alamun gudu, ɗaukan Khalisat ya ya fara gudu da ita. Akwai wani babban dutse a gefen rafin yana da kogo, amma ruwa na fita ta dutsen sosai. Haidar ya shigar da ita wajen, shi ma ya shiga. Haidar ya rasa yadda zai yi, gashi bai fito da bindiga ba. Khalisat ta fashe da kuka sosai tana haki. Haidar ya jawo ta jikinsa ta lamo, jikinta ko ina rawa yake. Muryar mai gadi suka ji yana cewa, "Khalisat, ki fito daga inda kika ɓoye, ko kuma yau ko kwana zaki a dajin nan. Za mu tsaya har sai mun nemo ki. Ki fito Khalisat." Jikinta ya rawa za ta yi magana ya Haidar ya sa yatsan shi a kan lips ɗinta ya girgiza kai ta shiru, ya kwantar da kanta a ƙirjin shi. Mai gadi ya ce, "Ba za ki fito ba ne?" Ya kalli sauran ya ce, "Oya, ku nemo ta." Kowa ya banya shi daban, duk wanda ya ganta ya harbe ta kawai ya kamun kanta. Khalisat tana jin haka bare bara baki ta yi za ta na. Haidar ya haɗa bakin shi da nata a waje ɗaya. Khalisat kwalalo ido ta yi tana kallon shi da mamaki tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Girgiza mata kai yayi, ya kai hannun shi ya rufe idonta sai ya kissing ɗinta har ya ga ta nutsu. Jikinta ya daina rawan da yake sannan ya sake ta tare da cire hannun shi a kan idonta. Khalisat ta saukar da idonta ta yi ƙasa don ta samu kanta da jin kunyar shi sosai ta kasa kallon shi. Haidar ya kalle ta yi murmushi, wani nutsuwa ya ji ya shige shi. Wayan shi ya ciro daga aljihu don ya kira Haidar Abuja, amma ya ga wayan ta jike sharkaf. Ya saki ya maida wayan. Alamun tafiya da suka ji kusa da kogon ya sa Khalisat ta ɗago kanta a tsorace tana shirin ƙwala ihu. Haidar ya janyo ta jikin shi. Ya ɗaura hannun shi a kan lips ɗinta cikin muryar raɗa ya ce, "Ki daina tsoro, babu abin da za su yi miki, ba za su ganki ba, kin ji ko?" Ta girgiza mai kai tana hawaye ta kankame shi gam. Murya na rawa ta ce, "Ya Haidar, sanyi nake ji, ba na son ruwan sanyi na taɓa ni." Ta fashe da kuka. Hankalin shi ya tashi ya share mata hawaye ya ce, "Mun kusa fita daga wajen nan, kin je ki yi haƙuri. Dole ruwan ya dinga jika ki yanzu, amma muna fita sai na samu kaya na baki." Ta girgiza kai muryar ta na wani rawa suka ji ya ce, "Okay, ba za ki fita ba ko? Kin san akwai ɓeraye idan dare ko? Gashi yanzu ƙarfe 5. Khalisat, ki fito ta arziki, in ba haka ba zan kashe ki a wulakance." Mai gadi ne yake faɗan haka. Khalisat ta ɗauko kanta daga ƙirjin Haidar tana kuka sosai ta ce, "Yaya, tsoro nake ji, kashe ni za su yi, mutuwa zan yau." Ta ko ina rawa yake, ta riƙe kanta ya ce, "Ki rufe idonki, babu abin da zai same ki." Da sauri ta kulle idanun nata gam. Haidar ya kura mata ido, komai kyau yake mata. Karan bindiga suka ji, wanda hakan ya sa Khalisat ta kwalla ihu ta kankame Haidar gam. Mai gadi da mukarraban shi ne suka doshi inda suka ji ihun. Haidar hankalin shi ya tashi, yanzu ya zai yi? Waigawa ya gabas da yamma babu wani makami. Ga Khalisat ta kankame shi tana ihu. Ya juya mata ya ce, "Oya, hau kuma ki mun shiru." Ya juya baya. Da sauri ta bayan nashi ta kankame shi tana kuka kamar ranta zai fita. Ya ce, "Ki rufe idonki, komai za ki ji kar ki sake ki buɗe su." Ta ce to. Haidar ya miƙe tsaye da ita, ya ɗau wani babban dutse da ya gani ya riƙe a hannu ya laɓe a gefen kogon. Mai gadi shine a gaba ga bindigoginsu a hannu sun yi pulling trigger.
Mai gadi ya fara shigowa gogon. Haidar iya ƙarfin shi ya buga mai dutsen a hanci, bindigar shi ya faɗi ƙasa. Haidar ya maza ya ɗauka tare da riƙe mai gadi ya sa bindigar a kan shi. Haidar ya ce, ko ku bar mu mu wuce ko na kashe oganku. Duk suka tsaya ƙiƙam. Mai gadi ya ce kar ku bari ya tafi. Haidar ya kai mai doka a ciki ya saki ihu ya dinga bugun shi ya ce ba za ku bani waje ba. Da sauri suka ba Haidar hanya ya riƙe mai gadi gam suna tafiya suna bin shi a baya har sai da Haidar ya kai wajen mota. Kalisa da idonta a kulle Haidar ya ce mata sako da sauri, da sauri ta sako ya ce sa hannu a aljihun shi ki buɗe mota. Ki shiga. Ta ɗauko ta buɗe motarsa ta shiga. Haidar cikin dabara ya jefa masu mai gadi duk suka faɗi, shi kuma da gudu ya shiga mota ya tada motar da gudun bala'i ya ja motar da sauri. Mai gadi suka tafi wajen motarsu suka shiga suka bi su. Kalisa ta juya baya ta ga suna bin su, ihu ta fara yi, kankame hannun Haidar jin ana harbin motarsu ya sa Kalisa ta sumale ta sume a wajen. Haidar ya ce hakan ya fi, ya ƙara motar wani gudun hauka har sai da ya yi musu nisa sosai, tare gidan shi ya wuce da ita tun kafin ya ƙaraso ya yi hon mai gadi ya buɗe mai ya shiga. Haidar ya fito ya sama gidan kwaɗo ya leƙa ta gate ya ga masu gadi sun iso anguwar amma ba su gane gidan da ya shiga ba. Ajiyar zuciya ya sauke ya koma mota. Kalisa da ya ɗauke ta kamar yarinya kan gadon shi ya kwantar da ita yana kallonta. Bayi ya fara zuwa ya haɗa mata ruwan zafi sosai domin ta yi wanka. Ya gama haɗa ruwan ya fito ya hayo gado don ɗago kanta ya yi ya ɗaura a kan cinyar shi ya haɗa hannayensu ya ƙura mata ido yadda jikinta ya ji sharkaf komai ana iya gani. Kallonta ya tsaya yana yi ba tare da ya tashe ta ba. Wani irin mugun santa ne ya ƙara shigan shi kamar ya haɗiye ta. Wai yanzu matar shi ce Khalisat a kan cinyar shi. Allah na gode ma da ka bayyana min ita. Hannun shi ya kai ya shafi gefen fuskarta murya can ƙasa ya ce mai Jidda ki tashi. Kamar an mintsine ta ta tashi a firgice tana wayyo Allah za su kashe ni tana ƙoƙarin sauka daga kan gadon. Haidar ya riƙo hannunta da sauri ya ce mai Jidda ni ne yanzu kina safe ki daina tsoro. Dago kanta ta yi ta kalle shi da sauri ta koma jikin shi ta kankame shi tana kuka sosai. A hankali yake shafa bayan ta ya ce ya isa ka daina kuka. Ta ƙara kankame shi ta ce ya Haidar gaba ɗaya tsoro nake ji kashe ni za su yi tsoro nake ji wallahi za su dawo. Ya dago kanta daga jikin shi ya ce kalle ni mai Jidda. Ta dago idonta wanda suka rini saboda kuka ya ce babu abin da za su iya yi miki kin ji ko kuma ba za su dawo ba na miki alƙawarin haka. Ta girgiza kai cike da shagwaba sai kuma suka ƙura ma junansu ido. A hankali Haidar ya ce I love you my Jidda ina son ki sosai. Da sauri Kalisa ta kulle idonta cike da kunya ta ƙara ƙanƙame shi tana mai kuka. A hankali ta ji leɓen shi kan nata ya ba ta light kiss sai kuma ya rungume ta tsam a jikin shi sosai. Rawan sanyi ta fara yi Haidar ya ɗago kanta ya ce menene? Hawaye na zuba daga idonta ta ce sanyi nake ji. Ɗaga ta ya ce mu je ki wanka ki cire kayan nan sun jiƙe. Ya ɗaga ta daga jikin shi ya kai ta bayi ya fito sai kuma ya ji ta buɗe ƙofa ta fito cike da shagwaba. Ta ce ya Haidar towel. Kallonta ya yi sosai murmushi ya sosa kan shi tare da ɗaga mata gira har sai da ta ji kunya. Ya ce mai Jidda sabon gida ne babu komai a ciki ban sai towel ba. Ya ƙara kallonta ya ce wayyo ki haƙuri. Abin da ya so ya bata ta dawo ɗakin shi zanin gadon da ke gadon ta cire ta koma bayan. Ta daɗe tana wanka ta gasa jikinta da ruwan zafi sosai inda ta goge ta wanke gashin kanta ta naɗe a cikin ruwan zafin sannan ta fito zanin gadon ta ɗaura kasa fitowa ta yi gaba ɗaya daga bayan saboda kunyar da take ji. Har da ya ganta a haka daga ƙarshe sai ta yi shahada ta fito. Tana fitowa ta ga Baba Haidar a ɗaki. Ihu ta saki ta fara kuka gabaki ɗaya ta ruɗe kamar ba ita ba. Hanyar ƙofa ta fara nema don ta fita cewa take shikenan yaya ya gudu ya bar ni kashe ni za su yi. Ta je za ta buɗe ƙofar daidai lokacin Haidar ya shigo da sauri kansu suka yi. Kalisa da yi ta baya za ta faɗi da sauri ya kamo ta ya ce sorry. Ta fashe da kuka ta ce ina ka je. Hancinta ya ja ya ce kin fiye tsoro kicin na je na haɗa miki ki zauna bari na je na haɗo na ka miki. Da sauri ta riƙe hannun shi ta girgiza kai tana goge hawaye ni zan bi ka to. Ya riƙo hannunta suka tafi kicin ɗin. Tana tsaye a gefen shi ya haɗa musu tea ɗin ya soya musu ƙwai ya kawo musu falo.
Ya ce, "Zauna ki fara ci, bari na je na yi wanka." Ta ce, "Yaya, kayan da zan sa fa?" Ya ce, "Za ki iya sa kayana." Ta girgiza kai, ya wuce ɗakin. Fito mata ya da boxer iya cinya da kuma farin singileti ɗin shi ya miƙa mata. Ta kwalalo ido sai kuma ta fara hawaye. "Yaya, aini ba zan iya sa wannan kayan ba." Ya matso kusa da ita ya ce, "Me yasa? Kin cika shagwaɓa. To haka za ki kwana. Ni ban da kaya a nan. Na zo wajen Haidar ɗazu saboda in karɓi ɗinkin da ya amso mana ne." Ya shafa gashinta da ke zubar da ruwa ya ce, "Ki sa su haka kin ji, mai Jidda." Ta ɗaga mai kai ya wuce. Ya wuce cike da haka ta sa boxer ɗin iya cinya da singileti wanda kusan ana hango komi nata na ciki. Irin kunyar da take ji gaba ɗaya haka ta tubge gashinta ta tsakiyar kanta. Sai wasu gashi suka fito a gefen fuskarta wanda tsawon shi ya kai har ƙirjinta, sai ta wani irin kyau kamar baturiya. Zanin gadon ta warware ta rufe jikinta da shi, ta yi sallolin da ke kanta, ta cire zanin ta ninke, ta jawo tea za ta sha kenan ta ji an buɗe ƙofa. Kallon ƙofar ta yi ta ga Yaya Haidar shi ma da boxer da singileti. Miƙewa tsaye ta yi, jikinta ya fara rawa, ta kulle idonta kam tana kuka. Da sauri Haidar ya ƙaraso falon ya riƙe ta, "Menene?" Ta shiru sai kuma ta ce, "Ni dai ka sa kaya." Dariya ya ɗan yi kaɗan. Haidar bai cika dariya ba ya ce, "To mai Jidda, ba ruwa ya jiƙa mu ba, ba ni da wasu kayan, buɗe idonki mu sha tea kawai." Zaune da ita ya kusa da shi. Da hannu za ta ɗau tea ɗin ya riƙe hannunta. Ya girgiza mata kai, ɗiban tea ɗin ya yi ya kai bakinta, idon shi a kanta, hankali ta buɗe ɗan ƙaramin bakinta ya sa mata tea ɗin, shi ya bata abinci har sai da ta cinye. Bayan sun gama cin abinci ne da sauri Kalisa ta kwashe kayan ta kai kicin, Haidar ya bi ta da kallo. Bayan ta dawo ne ta zauna a ƙasa, Haidar kuma ya kwanta a kan doguwar kujera. Cikin wata irin murya idon shi a limshe ya ce, "Wai Jidda?" Ɗago kanta ta yi ta kalle shi, buɗe mata hannayen shi ya ce, "Zo mana mai Jidda." Miƙewa ta yi ta faɗa kan ƙirjin shi, ya gangame ta sosai, hawaye gangaro daga idon shi. Shafa gashin kanta yake yi zuwa bayanta. Bakin shi ya kai saitin kunnenta ya ce, "Mai Jidda, duk lokacin da muke tare kar ki ƙara zama wani waje sai a jikina. Ina son ki ko da yaushe, ni ne zan zama kujerarki kuma gadonki kuma fulanki." Haɗa goshin shi ya yi, hawayen Khalisat ya daga akan kumatun shi ya ce, "Na yi missing ɗinki Khalisat, na yi missing ɗinki mai Jidda. Me yasa kika gudu kika bar ni? Kin kwasar rayuwata ta zama da baki tare da ni ta zama wace iri." Khalisat ta girgiza kanta cikin hawaye ta ce, "I'm sorry ya Haidar, gaba ɗaya ka yi haƙuri. Na maka alƙawari ba zan sake barin ka ba. Ni ma na yi missing ɗinka gaba ɗaya." Haidar cikin kuka ya ce, "I love you, I love you mai Jidda. Idan ba ki a rayuwata kamar babu ruhi na yi a jikin ɗan adam." Khalisat cikin kuka sosai ta ce, "I love you more my angel. I love you ya Haidar. Ka so ne lokacin da ba komai ba ce, lokacin da ba zan iya taimakon kaina ba, ba zan iya kaina komai ba. Ka bani kyakkyawar kulawa, ka nuna min soyayya." Ta fashe da kuka ta riƙe fuskar shi da hannayenta ta ce, "I love you yaya Haidar. I love you yaya Haidar, ina son ko da yaushe na ganka cikin farin ciki har sai ran da bana numfashi." Kankame ta yi kamar na ce zan ƙwace ta. A hankali ya kwantar da ita kan kujera ya matse ta a jikin shi. Cikin muryar kuka ya ce, "Can I kiss you, Khalisat?" Cikin hawaye ta girgiza mai kai. Sai da suka gama soyayyar su kawai ta ji ya ɗauke ta gaba ɗaya. Ta wani zafi da za ta sako ya ce, "Sarkin tsoro, bacci za mu je mu yi." A kan gado ya kwantar da ita ya kashe wutar ɗakin, shi ma ya hau gadon ya kwanta nesa da ita. Mirginawa Khalisat ta yi ta ɗaura kanta kan ƙirjin shi. Ya Haidar ya saukar da ajiyar zuciya. Gaba ɗaya ɗaga ta da ya yi ya ɗaura ta kan ƙirjin shi yana shafa mata baya, ya matse ta gam ya ce, "I love you." Ta ce, "I love you more." Ɗago kanta ya yi ya sumbaci goshinta ya ce, "Ki bacci mai daɗi mai Jidda." Murya hankali mai bacci ta ce haka. Shafa gashin kanta ya dinga yi haka har bacci ya awon gaba da ita. Ya daɗe yana kallon ta, daga baya ya ja bargo ya rufe su, shi ma bacci ya ɗauke shi gaba ɗaya ga matar shi a ƙirjin shi. Gidan biki hankali ya tashi, an nemi Kalisa da rasa. Hankalin Kalisa ya fi na kowa tashi, an nemi amarya an rasa. Sanar da polis har dajin sai da aka je an ga takalmin Khalisat, an ga motar, amma babu Khalisat, ga kuma bullet da suka gani a ƙasa. Cuci ta kira dad ɗinta a ɓoye ta ce, Dad, ina tunanin ina fatan baka da hannu akan alaƙar bacewar Khalisat. Abban Cuci a ruɗe ya ce, ni wallahi ba ruwana. Cuci ta ce, Dad, wallahi in har da hannunka a bacewarta sai na kai ka police station, sai ta na tona ma asiri. Na yi maka rantsuwa da haka. Ya katse ta katse wayar. Misalin ƙarfe 4 na asuba Kalisa ta farka da wani irin ihu a firgice tana kiran, kar ku kashe ni please. Ya Haidar da ke kan darduma ya taso ya riƙe ta. Menene? Fashewa da kuka ta ce, mafarki na yi mutanen nan sun kashe ka. Bata karasa magana ba suka ji ana bubbuga musu ƙofa. Khalisat ihu ta ƙara yi ta kankame Haidar. Yaya su ne, kar ka fita please. Ta riƙe Haidar. Haidar ya ce, bari na duba, take sakin shi. Tashi ya ita ma ta tashi. Lekawa ya ta jikin ƙofa ya ga mai gadi ne, ya ce, je ki kulle jikinki, mai gadi na ne. Girgiza mai kai ta yi, haka nan ya koma uwar ɗakin shi ya yafa mata zanin gadon, sannan suka buɗe ƙofa. Mai gadi ya gaida su. Haidar ya ce, baba menene? Ya ce, oga, wasu mutane ne sun sa baƙin kaya suka kwankwasa ƙofa. Na buɗe, tambaya na suka yi ko wani namiji da mace sun shigo gidan nan. Da sauri Haidar ya ce, me ka ce musu? Ya ce, oga, ina kallon su na san 'yan fashi ne. Sai dai na ce musu babu kowa a gidan nan, ba ma a tare ba. Gadi kawai nake. Haidar ya ce, na gode baba, ya juya. Haidar ya mai da ƙofa ya rufe, ya kalli Khalisat da har lokacin jikinta yana ɓari, ya ce, kin cika tsoro, mu je mu yi sallah. Bayan sun yi sallah tare suka karanta Alƙur'ani. Khalisat nan ta kasa ta bingire da bacci. Haidar ya miƙe tsaye ya ɗauke ta ya kwantar da ita kan gado, shi ma ya kwanta. Cikin bacci ta ji kamar ana shafa mata ciki. Buɗe ido ta yi ta ga Haidar ne, idon shi a lumshe bacci yake, sai ba ta damu ba ta koma bacci. A hankali ta ji hannun shi yana tafiya zuwa sama-sama. Hannun shi ta ji ya fara kamar mai son taɓa abu yana tsoro. Bata ankara ba ta ji hannun shi ya sauka kan ƙirjinta. Bacci yake amma sai da ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, jin hannun kamar ya ɗaura ba tare da ya mata komai ba. Ta ɗauka da cikin bacci ne, take ita ma ta koma baccinta. Can dai da ta ji abin ya fara canja salo sai ta miƙe da sauri. Haidar idon sa rantse ya ce, don Allah ki ƙyale ni ko zan samu nutsuwa, ba fa wani abu zan miki ba. Haka da ta girgiza kanta ta rabu da shi, sai can ta fara kuka ya ƙyale ta. Kwantar da ita ya jikinsa har bacci ya sake ɗauke ta. Ƙarfe 10:30 na safe ta tashi bathroom ta shiga ta yi wanka, singlet da boxer ɗin ta maida ta fito. Kallon shi ta yi ta ga yana bacci da ɗan murmushi a fuskar shi. Murmushi ta ma ta yi ta wuce ta tafi kicin don ta mai mijinta haɗaɗɗen breakfast. Kicin ɗin ta shiga ta gyara shi ta ga indomie kawai sai ta musu indomie, pizza da pizza. Ta dafa ruwan zafi tea ɗinsu tana gamawa ta juyo wa za ta gani. Haidar ta gani tsaye ya ɗaura hannayen shi kan ƙirjin shi yana mata murmushi. Juyawa ta da sauri saboda tuna abin da ya mata ɗazu, kunya kallon shi take. Murya can ƙasa ya ce, Mai Jidda, dan Allah ki rungume ni mana please. Bude hannunsa ya yi please, a hankali ta juyo ta kura mai ido, sai ya ƙara larbar da kai ya buɗe hannayen shi, da gudu ta ji ta fada ƙirjin shi. Gangame ta sai da ya dago kanta ya manna mata kiss a goshi ya ce, I love you. Ta ce, I love you more. Ƙarasawa ya cikin kicin ɗin ya dawo abincin ya fito, tare suka yi break a baki ya dinga bata har suka ƙoshi, sannan ya kai komai kicin ɗin. Ya dawo falon ya zauna a ƙasa ya ɗaura kanta akan kafaɗar shi yana shafa gashinta. Hannun shi da ya riƙe hannunta ya sa ya sumbata ya ce, Mai Jidda, yaushe zan koma da ke gida? Ya mutse fuska ta ta dawo jikin shi da sauri ta lamo a ƙirjin shi, murya can kasa ta ce, ba na son na koma. Murmushi ya shafa kanta ya ce, amma kin san dole mu koma ko? Girgiza kanta ta yi ta ce, ina so na tsaya da kai. Ya da goshin shi da nata ya ce, Mai Jidda, ya kamata mu koma, ya kamata mu koma. Hawaye ya gangaro daga idonta ta ce, in mun koma za a raba aurenmu, amma in ba su gani ba, ba za su raba ba. Don Allah ka bari sai ranar Sunday sai mu koma. Ya ce, amma Kalisa ta ɗaura yatsanta a kan lips ɗin shi alamar ya shiru, ta girgiza kai ta ce, no, no ya Haidar. Hawaye sako daga idonta ta ce, shekara 5 fa ba mu tare yaya Haidar, ina so mu mori wannan lokacin namu. Gaba ɗaya kar mu yi tunanin kowa, kar mu yi tunanin halin da suke ciki, kar mu yi tunanin abin da ke jiran mu nan gaba. Kawai dai mu zauna mu yi farin ciki kamar haka. Ba na son a raba mu.
Ba na son na rabu da kai. Ya Haidar, ina son ka. Za ta ƙara magana ya haɗa bakin shi da nata. Kowannensu na hawaye. A hankali ya fara zame singlet ɗin da ke jikinta. Idon Kalisa da alimshe, hawaye ne kawai yake zubo mata, domin yau ta yi alkawari sai ta bashi kanta gaba ɗaya. Domin gode mai.